A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wani irin gagarumin nasara da sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka sake lugudan wuta akan 'yan tada kayan baya na 'yan ta'adda da suka jima suna addabar yankin Sahel da kuma suka jima suna kai munanan farmake-farmake ga zakwakuran sojojin ƙasar ta Nijar. Kamar yadda kuke kallon wannan bidiyo, za dai ku ji irin nasarorin da sojojin suka samu gurin kashe 'yan tada kayan baya sama da 100, tare kuma da ƙwato babura da ƙwato wasu kayan maye da fetur da wasu dai tarin tarkacen kayayyaki da sojojin suka samu nasarar kamawa da kuma tarwatsa sansanin su. Haka kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya irin nasarorin da sojojin su ma suka samu akan 'yan tada kayan baya na 'yan bindiga. Haka kuma zalika dai da ƙarshe dai muna ɗauke da rahoton yadda sojojin hayar Rasha na Wagner suka bayyana akan cewa sun kammala duk wasu ayyukansu, lokaci yayi da ya kamata za su bar ƙasar ta Mali. Sai dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku sharing na wannan rahoto domin 'yan uwa su ji wannan gagarumin nasarori da sojojin Nijar ɗin mazajen daga suka samu. Sannan za mu so da ku danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa kamar haka. Wannan dai kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyon shine kaɗan daga cikin irin nasarori da sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka samu a yankin jihar ta Tillaberi da ke a ƙasar ta Nijar, bayan da 'yan tada ƙayan baya suke ci gaba da kai zafafan har-hare, inda in ba ku manta ba kwanakin bayan nan 'yan ta'addan sun kai sojojin Nijar ɗin da dama, wanda ba bayyana iya adadin soja wanda aka kashe ba. Cikin hukuncin Ubangiji dai, kamar yadda kuke gani nan dai suna ɗaya daga cikin tarin kayayyakin aiki na 'yan tada ƙayan baya da sojojin Nijar ɗin suka samu nasarar kwacewa bayan da suka kama akalla sama da 'yan ta'adda masu tarin yawa daga cikin su har da dattijai da tsoffansu. Sannan kuma sun kashe 'yan tada ƙayan baya sama da 100 bayan da sojojin suka samu haɗin gwiwar sojojin saman ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda dai suka rikita wannan dajin ake musu barin wuta ta sama da ƙasa, yayin da 'yan tada ƙayan bayan waɗanda ake kyautata zaton cewa suna da alaƙa da ƙungiyar nan ta Alƙa'ida masu kirarin jihadi a yankin Sahel sun gamu da ajalinsu ne sakamakon irin kwanton ɓauna da kuma wasu ingantattun bayanan sirri da zakwakuran sojojin ƙasar ta Nijar ɗin suka samu, inda nan take dai ba su yi wata wata ba suka buɗe musu wuta ta sama da ƙasa, inda aka samu nasarar kashe akalla sama da 'yan tada ƙayan baya sama da mutum 100, banda 'yan tada ƙayan baya da aka jikkata. Sannan an ƙwato tarin jarakunan man fetur da tarin ƙwayoyi da wayar salula da maƙudan kuɗaɗe na sefa da wasu tarin bindigu da kuma tarin babura tare da wasu motoci, banda waɗanda aka ƙona a sansanin su a nan yankin na Tillaberi, inda aka yi wannan gagarumin farmakin da kuma aka samu wannan gagarumin nasara. Duk da dai har yanzu dai gwamnatin Nijar din bata fito ta bayyana labarin a hukumance ba, amma rahotannin da suke fitowa daga yankin jihar Tillaberi sakamakon ga bidiyo na yawo sun tabbatar da irin nasarorin da sojojin Nijar din suka samu akan 'yan tada kayan bayan. Wannan nasara da zakwakuran sojojin suka kai a yankin na Tillaberi ya gagarumin matuƙar taimakawa, inda dai rahotanni suke fitowa kan cewa an kama 'yan bindiga akalla sama da 'yan bindiga mutum 30 daga cikinsu. Idan ku duba ƙarƙashin wannan rahoto za ku ga bidiyon da muka ɗaura muku shi cikakke na irin nasarorin da suka samu da kuma tarin 'yan tada kayan bayan game da tarin makamai da aka samu nasarar kwatowa daga hannun 'yan tada kayan bayan. Yanzu kuma bari mu koma can ƙasar ta yankin Mali, inda sojojin hayar Wagner ta ce za ta janye daga Mali bayan fiye da shekaru 3 da ta kwashe tana gudanar da aikin ceton ƙasa. A cikin wata sanarwa a Telegram, Wagner ta ce aiki ya kammala kuma PMC Wagner za ta koma gida, kamar yadda ta bayyana a shafinsu ta Telegram. Kamfanin sojojin haya na Rasha Wagner ya sanar da janyewarsa daga ƙasar Mali, abin da ya kawo ƙarshen fiye da shekaru 3 na ayyukansa a wannan ƙasa ta yammacin Afirka. Suka ce mun taimaka wa 'yan kishin ƙasa wajen gina wata rundunar sojoji mai ƙarfi da tsari wacce za ta iya kare ƙasarsu. Dukkan manyan biranen yankin sun koma ƙarƙashin ikon mahukuntan da ke da ikon tafiyar da harkoki a cikin ƙasar, kamar yadda ƙungiyar Wagner ta sanar a ranar Juma'a. A ranar 7 ga wannan wata da muke ciki ta shekara ta 2025 da suka bayyana a shafinsu na Telegram akan cewa yanzu ayyukan da suke gudanarwa a cikin ƙasar ta Mali sun kammala, kuma kazalika guraren da suke aiki yanzu iko ya dawo ƙarƙashin gwamnatin soji na mulkin ƙasar ta Mali. Sojojin ƙungiyar Wagner sun ƙara da cewa mun kashe dubban 'yan ta'adda da shugabanninsu waɗanda suka daɗe suna cusgunawa fararen hula, a cewar ƙungiyar. Suka bayyana kan cewa sun iya bakin ƙoƙarinsu kuma cikin hukuncin Ubangiji sun samu nasara domin sun kashe dubbannin 'yan ta'adda da kuma shugabanninsu a yankin Mali. Mali wata ƙasa ce da ke yankin Sahel ta sha fama da harare 'yan tawaye tun daga shekara ta 2012.
Rundunar Afirka ta Rasha za ta maye gurbin Wagner. Sojojin mulkin ƙasar sun nemi taimakon Rasha bayan sun katse dangantaka da Faransa da sauran abokan hulɗa. Rahotanni sun nuna cewa duk da sanarwar Wagner, Rasha za ta ci gaba da kasancewa ƙasar ta yammacin Afirka tare da rundunar Afirka, wato rundunar sojojin haya da gwamnatin Rasha ke kula da ita. Wato dai duk da sojojin hayar Rasha sun bayyana kan cewa sun kammala ayyukan da suke gudanarwa sojojin Wagner, amma kuma yanzu sojojin Rasha za su ci gaba ne da taimakawa a cikin ƙasar ta Mali, babu gudu babu ja da baya, kamar da sojojin Rasha suka bayyana kan cewa yanzu ne masu suka kafa sansani, kuma kazalika suna za su iya bakin ƙoƙarin su domin ganin sun kare ƙasar ta Mali daga wayannan 'yan tada kayan bayan da suka jima suna addabar al'umma a yankin Sahel baki ɗaya. Tun farko a wannan shekara, Mali, Burkina Faso da Nijar, ƙasashe uku da ke ƙarƙashin mulkin soja, sun fice ne daga cikin ƙungiyar ECOWAS ta yammacin Afirka, sun kafa wata sabuwar ƙungiya mai suna AES. Kuma cikin hukuncin Ubangiji ne ƙungiyar tasu tana ci gaba ne da samun karɓuwa, duk da dai suna da makiya da kuma waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban ƙungiyar. Su ne dai suke bin ƙungiyar da fita da ƙulli domin ganin sun samu lagwanta da kuma gazawarta, irin yadda za su ringa amfani wa jama'a kan cewa ai sojoji sun gaza, kuma kazalika ba za su iya mulkar al'umma cikin kwanciyar hankali a Nijar da Mali da Burkina Faso ba. To amma da yake kan mage ya riga da ya waye, 'yan ƙasa da dama sun bayyana akan cewa su fa sun riga da sun gane, kuma kazalika sun riga sun tabbatar da cewa demokaradiyya banza ce, babu abin da take tsinanawa. Da haka suna nan kan bakansu, babu gudu babu ja da baya, suna nan suna goyon bayan ƙungiyar ta AES, kuma kazalika suna nan babu gudu babu ja da baya suna goyon bayan AES da su ci gaba da mulkansu. Ma'ana dai suna goyon bayan soji, su ba sa goyon bayan wata demokaradiyya, kuma kazalika ba sa son Nijar da Mali da Burkina Faso su ce za su ƙara komawa can cikin ƙungiyar tasu ta wato ECOWAS. Irin yadda dai 'yan Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso ke ci gaba da ƙara nuna jin daɗin su da kuma addu'o'i da Allah ya ci gaba da ƙara tonon asirin munafukan da ba sa ƙaunar ci gaban ƙasashen guda uku. Yanzu kuma bari mu koma can ƙasar ta Najeriya, inda su ma dai suka jima suna fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro da kuma irin yadda 'yan tada ƙayan baya ke ci gaba da kai munanan farmake-farmake. Sai dai a wannan karan dai sojojin sun samu nasarar kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya 'yan haramun. Dakarun sojojin Najeriya sun ƙara kaimi wajen kai harare kan 'yan ta'addan ISWAP a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Dakarun sojojin sun samu nasarar kashe wani babban kwamandan 'yan ta'addan tare da kwato makamai iri a wasu harare iri daban-daban a wasu harare na musamman da suka kai. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi da arewacin Najeriya, Zagazola Makama, shine ya bayyana haka a shafinsa na Twitter. Dakarun sojojin sun kai wani farmaki ne na musamman a ƙauyen Ngazargana a ƙaramar hukumar Gujiba ta jihar Yobe, inda suka yi arangama da 'yan ta'adda. Sojojin sun kuma kashe Malam Jidda, wanda aka bayyana a matsayin shugaba wanda kira da suna Amir na ƙauyukan Ngurore da Malumti. Wato dai Malam Jidda wanda suke kira da Amir shine dai shugaban su na yankin Ngurore da Malumti. Halin da ake ciki da ya sheka zuwa Barzahu. Waje sun bayyana cewa dakarun sun kwato makamai daga hannun kwamandan da aka kashe, ciki har da bindigogin kera AK da jigida da babur da 'yan ta'addan ke amfani da shi wajen tafiye-tafiye. Hakanan a yankin Abadan da ke arewacin Borno, dakarun da ke gudanar da sintiri bayan wata arangama da suka yi a Malam Fatori sun ci gaba da gano gawarwakin 'yan ta'adda da kuma makaman da suka ajiye yayin da suke neman su tsere domin tseratar da rayukansu daga hare-haren 'yan tada kayan bayan a yankin Malam Fatori. 'Yan tada kayan baya da dama ne dai suka sheka zuwa Barzahu tare da guduwa da harbin raunuka da kuma barin makamansu su tsere a wannan yankuna. Wannan dai suna ɗaya daga cikin irin nasarori da zakwakuran sojojin Nijar, zakwakuran sojojin Najeriya mazajen daga su ma suka samu a yankin Malam Fatori da ke gabashin ƙasar ta Najeriya.